Aisha, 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 Aisha. Rabuwa da masoyiya yau na shiga halin damuwa, halin damuwa. Rayuwa, rayuwa, yo rayuwa ta, rayuwa ta. Na yi takaicin rayuwa ran da na tashi da ɗimuwa. Kai na duniya na yi kuka da idaniya. Na yi takaicin rayuwa ran da ka tashi da ɗimuwa. Wayyo kai duniya, kai kuka da idaniya. Bismillah rahimi Allahu maƙagin duniya. Kai kai duhun dare, kai rana, kai sakaliya. Yi salati mai yawa ga Rasulu na Mariya. Domin darajar sarabbana ka cire min damuwa. ‘Yan uwa, ga tambaya, menene daɗin duniya? Rayuwa da masoyi shine jin daɗin duniya. Wana kaɗaita a rayuwa, babu abin son zuciya. Ku biyo na a hankali, labari na zan ba ku na kokawa. Wayyo ni Aisha, ni banda kamar ki a duniya. Rayuwar da muka yi da ke tamkar jini fa da jijiya. Dan mun yo shakuwa samsam ba ma rabuwa. Tun cikin yarin ta muka taso ba mu da damuwa. In har ba ta ganni ba Aisha, sai ta zo har gida. Idan ko bani da lafiya, daga ranar ba ta zuwa gida. A gidanmu take zama, gidansu har sun sallama. Za ta yi ta kula da ni har sai kai na yi samuwa. Shekaru da suka yi gaba, soyayya sai fata haɓaka. Har ta kai a gurin iyayenmu ma magana ta ɗaukaka. Sun yanke shawara, aurenmu ake jira. Muka samu farin ciki, soyayya tana ta hauhawa. Ranar da biki ya zo, ranar ne ni na ga ɗan adam. Da na nesa da na kusa, ‘yan uwa kowa ma yayi na'am. An nuna farin ciki, rannan babu baƙin ciki. Ranar farko a rayuwata wacce ba zan iya mantawa. Lokacin da dare ya yi, an kawo amarya har ɗaka. Ga mu zauna guri ɗaya, ranar ciwo zai warraka. Na fito yin alwala domin mu hamdala. Yayin da na dawo na tarar ta yi bacci, sai na yi sharewa. Na san kwai gajiya shi ya sama ban tashe ta ba. Ni dai na yi addu'a sai na kwanta ba ni da fargaba. Gajiya ta yi min yawa sai da na kai har safiya. Yayin da na farka ƙarfe 8 a agogo na dubawa. Na tashi da hanzari don ƙara'in sallar asuba, har na yi alwala na tar Aisha bata tashi ba. Na kira na ji tai shiru, na ƙara yi na ji tai shiru. Hannunta na girgiza na ji bata motsi sai na yi sumewa. Wayo kaina Aisha. Aisha, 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 Aisha. Rabuwa da masoyiya yau na shiga halin damuwa, halin damuwa. Rayuwa, rayuwa, yo rayuwa ta, rayuwa ta. Ni a sanda na farfaɗo na ganni kwance a kan gado, na ga sauran 'yan uwa ban ga Aisha ba farin ido. Na tambayi 'yan uwa sai suka ce bar damuwa, wanda shi ya yi Aisha ya karɓi abarsa gare shi ta komawa. Yau na shiga da badala rayuwa ta zama makauniya, yanzu bani da sauran wani jin daɗi fa a duniya. Na auri baƙin ciki, nai nisa da farin ciki. Ni da wannan rayuwa mutuwa ma ta fi zamar min hutawa. Ni abin da nake tunawa a soyayyar mu da Aisha, wata rana muna cikin hira sai na ji ta ɗan dakata. Na yi magana ba ta ji ni ba, na ƙara yi ba ta ji ni ba. Na yi ta ukun daga ta juyo idanuwanta da ƙwalla saukowa. Na tambayi Aisha wai shin kukan mene kike? Sai ta ce rabuwa da kai zuciya ta tunawa wai take. Ni ina zan saka kai a rayuwa in babu kai. Tausayinta ya kama ni idanuna ni ma na yi kokawa. Allahu Ubangiji ni dai a gare ka na dogara, na san ikonka ne ka nufe ni da wannan ƙaddara. Rabbi kai kai Aisha, kai ka ɗauran Aisha, ka bani madadin Aisha ta zaman fitila mai sare haskawa. Wace ce Aisha? Mai suna ce Aisha, kyakkyawa ce Aisha, mai kyan hali Aisha, mai kyan ɗabi'a Aisha, mai tarbiyya Aisha, mai haƙuri ce Aisha, ga tausayi gun Aisha, ga jin ƙai gun Aisha. Yau na rasa Aisha, rayuwa ba Aisha, ai dole ku ganna a damuwa.
Takaicin rayuwa dan da na tashi da ɗimuwa, kai tona duniya na yi kuka da idaniya.